Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin nan da ya suna wajen yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i a kowane sati daidai wannan lokacin. To sai dai yau maimakon Sunanul Nasa'i za mu yi karatu ne kan matsala wadda ake ciki yau, wato al'amarin da ya shafi wannan yinin na Ashura da fitintinun da ke cikin shi. Sannan a yau za mu ɗaga tuta ta tabbatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da faɗa da dukkan wani abu wanda ya ci karo da sunnar Annabi. Duk abin da Annabi ya tabbatar muna tare da shi, haka ma duk abin da Annabi ya kore ba mu tare da shi. Allah maɗaukakin sarki na cewa fa ma atakumur rasulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wallahi duk abin da ya daidai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai daɗi ko mai ɗaci, muna tare da shi. Abin da duk ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu tare da shi. Sa'an nan sunnan nan muna karɓar ta ne daga hannun sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya ce zai yi shiri da sahabban Annabi, muna tare da shi. Wanda duk kuma ya ce zai yi faɗa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma za mu yi faɗa da shi. Mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yarda da su. Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yarda da sahaba Annabi Muhammad. Haka ma a cikin wannan ayar ya ci ya ƙarfafa sahabbai, ya ƙawata su, ya kamba masu, ya girba masu, liyugiza bihimul kuffara, domin ya bakanta makafirai rai. Wanda a nan ne Imamu Malik ya ce duk wanda kaga yana faɗa da sahaba Annabi Muhammad kafuri ne. Ɗan Fodiyo a littafin shi na Ta Haƙiƙul Isma ya ce duk wanda kaga yana kushe sahaba Annabi Muhammad, yana ƙiyayya da su, kafuri ne. Mai musun kafurcin shi ma ce kafuri ne. Don haka mu muna tare da Annabi, ko muna tare da sahabban Annabi, kuma mun yadda da sayyidu sahaba huwa Abubakar as-Siddiq al-Akbar, thumma Umar al-Faruq, thumma Usman bin Affan, thumma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum.
Sannan mun yadda da sahabbai ga baki ɗaya, as-sahabatu kulluhum udulun inda ahli sunnati wal jama'a. Sahabbai dukkanin su adalai ne. Wanda duk ke ganin kuma sahabbai ba adalai ba ne, ni na ice shi. A jaya kowa ya zo ya zauna da ni ya tabbatar mini inda sahabbai suka kasance ba adalai ba. Ya tabbatar mini rashin adalcin sahabbai, sannan ya fara da adalcin uba ne, ya faɗi yin uba ne adali ne. Haka ma malaman musulunci, Imamu Ahmad ya ce duk wanda ka je na zagin malaman musulunci to ka tuhumce shi da zindiƙanci, zindiki ne. Don haka mu ahlu sunna muna son sahabban annabi, muna son iyalan gida annabi, ba mu faɗa da kowa. Waɗanda suke faɗa da sahabbai su ne Shi'a Rafida. Wanda duk ke ganin Ali ya fi Abubakar ya fi Umar ɗan Shi'a ne. Wanda duk ke zagin ɗaya daga cikin sahabbai ko yake kushe ne daga cikin sahabbai ko a cikin Shi'a ya taka mejo general ne, ana kiransa Rafida. Wanda kuma yake zagin sahabbai ya game su yana cin mutuncinsu, yana cin mutuncin Abubakar da Umar, shi wannan yana cikin gullatu, waɗanda idan akwai shari'ar musulunci, gwamnatin musulunci hukuncin kisa take musu, kamar yadda gwamnati ta yi ma Ja'adu bin Dirhamin. Gwamnatin musulunci a ranar layya, shugaban musulmi bayan ya yi zama da shugabanni na addini ya yi shawara da su, wani mutum wanda ya fito da aƙidar Jahamiyya yana cewa cikin ayoyin Ƙur'ani ma akwai da'ifai. Ya ce lam yattakhiz Allahu Ibrahima khalila, Allah bai riƙe Annabi Ibrahim maji daɗi ba. Shi ko Allah ya ce ya riƙe Annabi Ibrahim maji daɗi ko? Allah ramma kana da aya?
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه إلى الله واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Ya ce Allah ƙarya yake yi, bai riƙi Ibrahim Khalil ba. Annabi ya ce inna Allah takhazani khalilan kamar takhaza Ibrahim khalila. Ya ce ƙarya ce annabi ke yi. Malamai suka zauna aka yi miti aka ce wannan ai ya cancanci hukuncin kisa. Ranar Idi shugaban musulmi ya taka mimbari ya yi kuduba bayan ya gama sallan Idi, ya ce ya ayyuhan nas dahu taqabbala Allahu dahayakum, ku ilayya Allah ya karɓi layyoyinku, fa inni mudahhim bil Ja'ad bin Dirhamin. Yace ni zan yi layya da Ja'adu dan Dirhamin. Aka kama shi aka yanka a wannan lokacin. Daga ƙarshe wani wanda ake kira Jahamu ɗan Safwan ya ɗauki wannan aƙidar ya ci gaba da yaɗa ta har aka sanya mata da suna aƙida ta Jahamiyya. A ciki ya ce Allah bai yi magana da Annabi Musa ba, Allah ku ya ce wa kallama Allahu Musa takalima kwa?
Kallama Allahu Musa taklima.
To ita a wajen shi wannan ayar da ifiya ce. To akwai aƙidu na ɓata, akwai aƙidu irin na Khawarij, wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khawarij kilabun nari, khawarijawa karnan wuta ne, ‘'yan wuta ne, ko a cikin wuta karnan wuta ne. Akwai ‘'yan kadariya, akwai ‘'yan mi, akwai waɗanda suke cewa Allah ma bai san abin da zai faru gobe ba, in an jima ma Allah bai san abin da zai faru ba. Da kai da Allah kuna rigan kowa yana kallon abu ya faru sannan ya sani. Kila ma ba mamaki ka riga Allah sanin wani abu. La haula wala quwwata illa billah. To akwai irin waɗannan miyagun aƙidodin. To daga cikin miyagun aƙidodin, Yahudawa sun ɗauka kwangila za su rusa musulunci ga baki ɗaya, su rusa sahabban annabi, su rusa malaman musulunci, su rusa annabi sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya. To duk wanda aka ɗauka kwangila in dai karatu ya yi, ni ma karatu ne na ishi shi. In dai malamin kirki ne, to ina gayyatar shi.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
In dai Sahihul Bukhari za a karanta, a karanta Sahihu Muslim, a karanta Sunanu Abi Dawud, a karanta Sunanu Tirmizi, a karanta Sunanun Nasa'i al-Mujtaba da al-Kubra, a karanta Sunanu Ibn Majah, a karanta Sunanul Kubra na Baihaqi, a karanta Sunanul Darimi, a karanta Sunanul Daraqutni, a karanta Musnadu Ahmad, a karanta Musnadu Baqi ibn Makhlad, a karanta al-Mustakhraj na Ismaili, a karanta al-Mustadrak ala sahihaini na Abi Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, sana a karanta littattafai irin su Sunanu abin nan al-Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, a karanta irin su Muwatta Malik, a karanta littattafai irin su al-Muhalla bil Athar, a karanta irin su at-Tamhid lima fil Muwatta, a karanta su irin su al-Istizkar, a karanta littattafai na musulunci, Sharhu Ma'anil Asar, Sharhu Mushkilil Asar, a karanta irin su al-Ummu na Imamu Shafi'i, a karanta irin su ar-Risala, a karanta waɗannan littattafan. To a zo gane na ɗauke ma malamin Najeriya da duk yake Najeriya, a zo a yi da ni, a zo a yi da ni, a gwada mini cikin Bukhari hadisin da da'ifi. Na yadda cikin Muslim akwai 'yan ƙwarorin hadisai da'ifai, irin hadisan Abu Zubair Almaki wayanda ya karɓo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, na yadda da wannan. Amma akwai ƙarerayen da ake yi, a zo a ce menene, a ce menene, to a zo gani. Na ɗauke ma duk wani malamin sunna wanda yake Najeriya, a zo a gwada mini, a zo a gwada mini. Mu ahalu sunna mun yadda da sahabban annabi, mun yadda da ahalul baiti. Shi'a ba su yadda da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A gurin su a cikin sahabban annabi akwai 'ya'yan karuwai, waɗanda ke buɗe baki su ce inna farjan nabi allazi jama'a bihil Aisha wa Hafsa labudda an tamassahu nar liyutahhara an wata'il kuffar. Wai a yinin kiyama Allah zai janyo farja annabi, zakari annabi, Allah zai riko shi ya kai shi ga wuta ya ƙuna domin ya aure Aisha da Hafsa. Wanda ke ga irin wannan mugu abin faɗi, wanda ke da aƙida cewa Allah bai san abin da zai faru gobe ba, wanda ke da aƙida Allah bai san abin da zai faru ya an jima ba, yana da abin faɗi. An ɗauko kwangiloli nau'i daban-daban. To akwai nawasib, su ko nawasib suna da wata mummunar aƙida, wai sahabbai suke so ba su sa ahlul baiti. To su rafida sai suka riƙa buge ahlus sunna suna kiransu da suna na nawasib. Mu ba mu bisa aƙidan nawasib. Sannan abin da ya faru ga Al-Husayn bin Ali mun ji ciwo. Shi yasa masallacin mu ma sunan shi Ali Masjidu Ali ibn Abi Talib. Sannan foundation ɗinmu sunan shi Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Foundation. Sannan muna nan muna ƙoƙarin gina makaranta ta Al-Hassan da Al-Hussein. Wallahi muna son Ali bin Abi Talib, kuma Ali namu ne, muke son shi, muke da Ali. Wanda duk ke iddi'a'in son Ali wallahi ƙarya yake inda ba mu bane. Sannan mu ba mu farin cikin mutuwa Al-Hussein. Hasali ma waɗanda suka kashe Al-Hussein, waɗanda su ne sababiyar mutuwa shi, idan an ɗauki tarihi, ingantaccen tarihi, su ne rafe zaɗin.
Sa'annan da wasu daga cikin agila min Quraish. Hilaku ummati ala yadi agila min Quraishin. Halakar al'ummata tana ga hannun wasu daga cikin samarin Quraishawa. Wanda ya kashe Al-Husayn shi ma kashe shi aka yi. Kwana nawa da kashe shi, kwana nawa da kashe Imam Hussein, Allah ya gwada mishi abin shi. Sai ga wani katon kumarci, shi ma yadda aka ɗebe kan Hussein haka aka ɗebe kan shi, komai farin cikin ciren kan shi. Maciji ya zo ya shiga cikin hancin shi ya zagaya, ba ga inda maciji ya zagaya ya shiga cikin hancin shi ya shiga cikin bakin shi, da gani ka san babu alkhairi. Imamu Tirmidhi ya zo da wannan hadisi a cikin aljami'i nashi. Sa'annan ka duba littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafiz Zahabi. Imamu Zahabi ya zo da wannan, ba ƙarya nake ba, ga littafin Siyaru A'lamin Nubala. Don haka magana ta ƙare, wanda ya kashe Husaini ba mu san shi, ko ba mu farin cikin mutuwar Husaini. Azumin da muke na yau mu Ashura da yau mu Tasu'a ba muna yin su bane don farin cikin mutuwar Husaini. Sa'annan ba mu tsiran kanmu bakin ciki a wannan ranar, saboda ai ba Husaini ɗaya aka kashe ba, ko an kashe annaba. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء ويقتلون النبيين بغير الحق.
Wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri al-haqqi.
ذلك
To wannan ya ishe mu kurum, an kashe annabawa bi nassil Qur'an. Akwai annabin da aka keɓe ranar da aka kashe shi a ranar bakin ciki? Annabi ya suntanta muna haka. Annabi ya yi bakin ciki ranar kashe annabi Yahaya. Annabi ya yi bakin ciki ranar kashe wani daga cikin annabawa. To Allah ko ya ce muna ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن
Inna Allaha samiul alim.
الله سميع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la tuqaddimu, kada ku shige gaban Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, haka ma kada ku shige gaban manzon Allah. Abinda Allah bai dora muku ba, bai shar'anta gare ku ba, manzon Allah bai shar'anta gare ku ba, to kada ku aikata su. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne, sa'annan masani ne. Da ranar Ashura ranar da za a yi bakin ciki ci da annabi ya karantar. Hadisan da ake zuwa da su duka cewa duwar watsu in an ɗaga su a wannan ranar za ka ga jini menene menene, duka hadisai ne a kazib, ƙarya ce. Wanda ya ce ba ƙarya ba ce kuma ya zo ya same ni, zan karantar da shi cewa ƙarya ce aka ƙirƙira a wannan labarin, ƙarya ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin shi na Majmu'atul Fatawa ya ce ma mafi yawan hadisan da ake surantawa ake jingina ma yinin na Ashura hadisai ne na ƙarya. Yana a jizi na 4 shafi na 513 na Majmu'atul Fatawa. Ga Majmu'atul Fatawa nan, jizi na 4 shafi na nawa? Na 513. Ƙarya ce. Ya ce a hadisu Ashura, waɗannan hadisan da ake jingina ma Ashura mawdu'a, hadisan ƙarya ne. Kuma yau zan tabbatar da haka. Yankan tantabarin ne da ake da sauransu aƙidan nawasib ce. Wanda duk ya musu ni na faɗi, aƙida ce ta nawasib. Waɗannan hadisan na yalwata ma iyali ranar Ashura da sauransu hadisai ne waɗanda an ruwaito su hadisan ƙarya daga sahabi shida.
Na farkon su akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, na biyu akwai Abdullahi bin Mas'ud, na uku akwai Abu Sa'id al-Khudri, na huɗu akwai Abu Huraira, na biyar akwai Abdullahi bin Umar, duka an ce daga Annabi. Na shida kuma an ruwaito mawqufi daga Umar al-Faruq. To duka ƙarya ce ga baki ɗaya. Wanda ya tambaye ka, ka ce ne na ce ƙarya ce. Waɗannan hadisai hadisai ne na ƙarya, ba ɗilla hadisai. Akwai na farko hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ka duba littafin Shu'abul Iman, hadisi na 3791. Ga littafin Shu'abul Iman nan na Imamul Baihaqi. Haka ma wannan hadisi Imamul Asbahani ya zo da shi a cikin At-Targhib, juz'i na 2, hadisi na 1874. Imamul Baihaqi yana cewa akhbarana Ali ibn Ahmad bin Abdan, akhbarana Ahmad ibn Ubaid, حدثنا محمد بن يونس، حدثنا عبد الله بن إبراهيم، حدثنا عبد الله بن أبي بكر ابن أخي بكر ابن أخي محمد بن المنكدر عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وسع على أهله يوم عاشوراء وسع الله على أهله طول سنته. Cewa wanda duk ya yalwata ma iyalin shi a yinin Ashura, to Allah zai wasa'a mishi, zai yi mishi buɗi tsawon shekarar shi. Shekara nawa ana cika ciki ranar Ashura? Mun bar yunwa. Tun nan ma hadisi ya tabbatar da cewa hadisin ba na ƙwarai ba ne. Cikin isnadin hadisin akwai wani bawan Allah da ake kira Muhammad bin Yunus Al-Kudaimi. Malamai sun ce muttahamun bil kazib. Idan akwai wanda yake muttaham bil kazib, wannan hadisi hadisin kirki ne? Ibnu Adi ya ce qad tuhimal Kudaimi bil wada, ya ce kai an ma tuhumci Kudaimi Muhammad bin Yunus da ƙirƙirar ƙarya yana jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamul Baihaqi ya ce haza isnadun da'ifun, ya ce wallahi wannan isnadi da'ifi ne. Sa'annan Imamu Ibn Hibban ka tokar ya gama magana. Mu dubi sauƙin Ibn Hibban wajen aljarh wa ta'dil. Mutum na wanda yake mai sassabcin harshe wajen ilimin da ya shafi jarh wa ta'dil. Ya ce amma wannan mutumin Muhammad bin Yunus, ya ce la'allahu qad wada'a aksara alfa hadisi, ya ce babu mamaki ya kirkira sama ga hadisi 1000 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wani ya ɗauki wanga hadisin, ya ɗauki wannan hadisi yana suka ahlus sunna, wai ahlus sunna suna farin ciki da mutuwar Al-Husain, don haka har wasa'a ma iyalinsa suke yi. To hadisi ne wanda yake wani iri hadisi maudu'i, saboda cikin isnadin shi akwai Muhammad bin Yunus Al-Kudaimi. Sanan ba shi kaɗai ke cikin hadisin ba, akwai Abdullahi bin Ibrahim Al-Ghifari. Malamai sun ce shadidu da'afi wa shaykhuhu da'ifun. Ga wadda'un cikin hadisi, ga da'ifun shadidu da'afi, sannan malami ne da'ifun. Wannan hadisi mai suna ne hadisi ne maudu'i. To ya za ka yi mana hukunci da hadisi maudu'i? Sai a ce na cikin Shu'abul Iman, Imamul Baihaqi malamin sunna ne. Imamul Baihaqi ya shar'anta cewa zai ruwaito hadisai sahihai duka. Imamul Bukhari ne ko Imamu Muslim ne, yana da sharaɗin cewa hadisan shi dukkanin su ingantacci ne. To shi da kanshi ya da'afa wannan hadisi, shi da kanshi Imamul Baihaqi din. Don haka malamanmu sukan kawo hadisi za'ifi. Menene dalilin kawo shi? Domin ka san shi. Alimtu sharra la li sharri lakin li tawaqqi.
Kamar mai karatun medicine sai je karanci magani, bai karanci ciwo ba. Kun ga ya aikin banza ko? Don haka sai sun kawo mana ciwon, ƙarerayin da maƙaryata suka ƙirƙira, sannan sai su kawo mana magani. Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari kenan. Ina fatar an fahimci wannan. Haka ma na biyu daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, babban malamin musulunci, Malikul Andalus, Ibn Abdulbarri Annamari al-Andalusi, ya zo da shi a littafin shi na al-Istizkar daga Abu Zubair al-Makki, daga Jabir da Abdullahi, cewa man wasa'a ala ahlihi yawma Ashura wasa'a Allahu ala ahlihi tula sanatihi. Wannan hadisin malamai sun raunanar da shi. Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani, Imamu ahalil jarhi wa ta'dil, tanki bakin cikin yan kamishu, ga ka cikin tasha a ce ba mota, jaki da tozo bakin ciki a runji. A juz'i na 4, shafi na 439 na littafin Lisanul Mizan, ya ce wannan hadisin munkarun jidda, hadisi ne munkari matuƙa. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a juz'i na 10, shafi na 676 na littafin Silsilatul Ahadisi Da'ifa, gashi Silsilatul Ahadisi Da'ifa, inda ya tattara hadisai da ifai masu yawa, sama ga hadisi 8,000 da ifi da maudu'i. An fahimci wannan. Wa asaru hasayye fil umma, shi ma ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Bancin dai an ana Abu Zubair. An fahimci wannan. Muhammad bin Muslim bin Tadrus al-ma'aruf bi Abi Zubair al-Makki, daga Jabir bin Abdullahi. Akwai Al-Fadl bin Al-Habbab, wanda wannan malamin ƙarƙashin shi malamai suka raunanar da wannan hadisin, don haka hadisin bai inganta ba sanadan wa matanan. Sai suka juya, to ai ku ahlus sunna ko ruwaito wannan hadisin daga Abdullahi bin Mas'ud. Muka ce an dai jingina ma Abdullahi bin Mas'ud. Ayan muna raye an gama wasu habbai ƙarya, ai ma Abdullahi dan Mas'ud ƙarya. Imam al-Baihaqi ya zo da shi a cikin Ash-Shu'ab. Wannan littafin gashi da ke hannuna, Shu'abul Imani, hadisi na 3,792. Haka ma Ibn al-Jauzi ya zo da shi a cikin al-Mawdu'at, juz'i na 2, shafi na 300 da shafi na 203. Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin al-Asqalani ya zo da shi a cikin al-Amali al-Mutlaqa, shafi na 27. Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir. Mu'jam al-Kabir yana wannan guri. Ga Mu'jam al-Kabir, juz'i na 10, hadisi na 10,007, yana wannan guri, ta hanyar wani marwaci da ake kira al-Haisam bin Shidakhin. Haisam amma swadun ce ba sinun ba sa'un ba, an gane, swadun ce. Shi kuma ya karɓo anil A'amash an Ibrahima an Alqama an Ibn Mas'udin. Kaga an jingina ma Ibrahim an-Nakhai, an jingina ma Alqama, an jingina ma Abdullahi bin Mas'ud ko? Malamai suka ce wannan ƙarya ita ma bayyana take. Cikin isnadi akwai wannan Al-Haytham bin Shidah, malamai suka ce da'ifun jiddan. Abu Zur'a Ar-Razi ya ce batilun.
Imamu Zahabi a cikin littafin shi na Talkhisul Mawdu'at ya ce Al-Haytham bin Shidah ya ce saqitun, malamai su yi kace-kace da shi. Imamu Al-Haythami a littafin shi na Majma'uz Zawaid a juz'i na 3 shafi na 189 shi ma ya ce hadisin aikin banza ne, hadisin bai inganta ba, ƙarya ce ake ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma da irin waɗannan ne ake laƙewa, da ƙarƙashinsa ne ake ɓoyewa, a ce ana son a soki sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yarda da su. Wani ke faɗin wai an ce as-sahabatu kulluhum adulun, sahabbai adillai ne. Wai ina suke adillai? Shi bai yarda da su ba, objection yana da waɗanda bai yarda da su ba. To idan kai baka yarda da su ba, Allah ya yarda da su. Wanda Allah ya yarda da shi, kai mai yardarka ta me? Ko ɗanka bai bi ɗan yardarka. Allah ya ce radiyallahu anhum. Allah ramma kana da aya?
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ramma sake maimaita mana dai.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Sake maimaita mana na uku.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Ka san dalilin da yasa nace ka maimaita sau uku? Ina son kai wuturi, li anna Allah witrun yuhibbul witra. Allah ya buga musu tambari ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. To wanda Allah ya yarda da shi, yarda wa yake bida? To amma wani ya zo ya ce a ya ja musu layi, shi ya yarda da wasu bai yarda da wasu ba, waɗanda bai yarda da su ba, don haka duniya sai ta ƙi yarda da su. Har ma yana cewa wai Anas ɗan Malik ba sahabi ba ne, yana da hujja 120 da ke nuna ba sahabi ba ne. Ni kuma yana da hujja 2000 da ke nuna Anas ɗan Malik sahabi ne. 120 gare ni, 2000 gare ni da ke nuna Anas bin Malik sahabi annabi ne. Sannan a ilimi za ka kwatanta shi da irin su Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani. Ka duba littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, Anas na cikin list na sahabbai. Ka duba littafin Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab na Ibn Abdul Barri An-Namari, Malikul Andalus. Ka duba ka gani, Anas bin Malik sahabi ne. Sannan ka duba Tajridu Asma'i Sahaba na Imamu Zahabi, ka duba Siyar A'lam an-Nubala, ka diba Alwafi bil Wafayat, ka diba Tahzibul Kamal, ka diba Al-Kamal, ka diba Tahzibut Tahzib, ka diba Taqribut Tahzib, ka diba Tarihul Islam na Zahabi, ka diba Bukhari, ka diba Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta, Musnad Ahmad, Musnad Baqi ibn Makhlad, Musnad Abi Dawud At-Tayalisi, Sunan Daraqutni, Sunan Darimi, Musnad Al-Bazzar, Musnad Dailami, Sahihu Ibn Hibban. Duk wayannan ba malamai ba ne. Dan Fodiyon ma ya yadda da Anas bin Malik sahabi ne don ya zo mana da hadisan shi. Amma tun da ya fi dan Fodiyo ilimi ya shi kenan.
Su ɗan Fodiyo ɓatacci ne, sun yi amfani da hadisin Anas bin Malik sun batar da mu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka don Allah malaman sunna ina ba ku haƙuri. Kowa ya ɗebe hannu ne, ni na ishe shi. Na ishe shi riga da wando da babbar riga. Da alkyabba da hula da rawani har takalma. Don haka ya zo ya gwada mana abin da yake karantawa. Duka abin da yake kawo cikin Bukhari ƙarerayi ne. A lokacin da duk yake so ya soki annabi sai ya yi ƙarya ce yana cikin Bukhari, ya yi ƙarya ce yana cikin Muslim, ya yi ƙarya ce yana cikin kaza. Ƙarerayi ne, ni na ce ƙarerayi ne. Bukhari kan ya wuce shi. Rijiya ba wurin wasan makaho ba ce. Sahihul Bukhari ingantaccen littafi ne. Fiya-fiya ne mai kashe ƙwari. Jaririn nasara mai wuyar bakunci. Amma wani keken guramu bai isa ya zo ya ce zai taɓa Sahihul Bukhari ba. Wanda duk ke son a gasa mai aya bisa hannu, a mai da daka kwakwa bisa kai, to zo ya ce zai taɓa darajar Bukhari ko ya ce zai taɓa darajar Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Manzo Allah ya ce man ya ce duniya ba wanda naka so kamar Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Allah madaukakin sarki ma ce kai saniya sunaini.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Allah madaukakin sarki ma ku dubi yadda yake sura Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ku dubi yadda yake suranta Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Saniyas naini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi. Duk garin Kano wane ne Allah ya ce ma iz yaqulu li sahibihi? Abubakar As-Siddiq al-Akbar ɗaya kai haka. Ko kuma kaga an ɗauko rabi hadisin Bukhari ana son a buga shi da ɗan uwa ne. To dama Kiristanci ne wannan. Ma dalla sahibukum.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Wa wajadaka dallan.
ووجدك ضالا فهدى.
Wani Kirista ya ce Qur'ani ya ci karo da juna. To yadda ya ɗauki waɗannan aya ya haɗa da ‘'yar uwarta yana ƙoƙarin ya ce Ƙur'ani ya ci karo da juna, haka ne ake masa Sahihul Bukhari. Tanki baƙin ciki yan kamisho. Haka ma Ibnu Asakir ya ruwaito daga cikin falaloli na Ashura, kamar yadda ya zo a littafin shi na Juz'ut Tausi'a na Imam al-Iraqi ta hanyar Sa'ad bin Sa'id al-Jurjani da Abu ya ce an Abi Tayyiba an Kurz ibn Wabara an Rabi bin Haytham an Ibn Mas'udin, ya kawo hadisin cewa a ciyar da iyali, a yanka menene, a yi menene. Ya ce wa haza hadisin munkarun sanadan wa matanan. Ibn Asakir ya ce wannan hadisun, ya ce haza hadisun garibun jiddan. Imamul Iraqi ya ce munkarun. Don haka malaman hadisi sun yi ɗaiɗai da hadisin. Don haka babu wata magana da ta inganta daga annabi ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud, ƙarya ake mishi. Wanda ya ce zai tabbatar da haka ya zo gani, ban ba shi haƙuri ba, wanda ya rabu bai kallon faɗa ba. Haka ma an ruwaito an ce daga Abdullahi bin daga Abu Sa'id al-Khudri, ko sahabbai shida ne. Abu Sa'id al-Khudri ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Shi ma Baihaqi ya zo da shi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 3793. Na ɗauko hadisin a ainihin masadar ɗaiɗaiɗai har guda 16, ba lokacin bayyanar da su duka. Akwai Juz'u Ashura na Ibn al-Qattan. Ibn Abi Dunya ya zo da shi a cikin Al-Iyal. Ibn Hajar ya zo da shi a cikin Al'amali ta hanyar Abdullahi bin Nafi bin Sa'iq, bin Nafi as-Sa'iq, ya ce sana Ayyub bin Sulaimana bin Maina an rajulin an Abi Sa'idin al-Khudri marfu'an. Ya kawo shi gaba ɗaya a ciyar da iyali, a wasu musu, a menene. Ya ce wa haza sanadun wahin, isnadi ne na yofi, wannan banza yofi ne. Menene illar shi? Yace cikin isnadin shi akwai ibhami, kuma ibhami ba na sahabi ba, don haka akwai rajulun majahulun. Sannan Ibnu Maina shi ma majahuli ne, majahulul hal, babu wanda ya wasaƙa shi in ba Ibnu Hibban ba bisa ga al'adar shi. Sannan Ibnu Nafi as-Sa'iq al-Madani, malamai sun ce da'ifi ne. Don shi na malamai suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Yana cikin Silsilatul Ahadisi Da'ifa, juz'i na 14, shafi na 740. A cike na cewa isnaduhu muslim, isnadin hadisin ma mai duhu ne. Haka ma Imamu Tabarani ya ruwaito shi a littafin shi na Al-Ausat. Ausat na Imamu Tabarani yana wannan gurin a juz'i na 9, shafi na 121. Ibn Hajarin ya ambace shi a cikin Amali ta hanyar Muhammad ɗan Ismail al-Ja'fari al-Juhani, shi kuma ana Abdullahi ibn Salama al-Arabi an Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a, shi kuma an abihi an Abi Sa'id al-Khudri marfu'an, shi ma an ambaci a ciyar da iyali ko. To wannan Muhammad bin Ismail al-Ja'fari malamai sun ce wahin, yofi ne wajen hadisi. Imam al-Haythami a littafin shi na Majma'uz Zawaid, juz'i na 3, shafi na 189, ya rauna na hadisin saboda wannan bawan Allah. Sa'an Abdullahi bin Salama al-Arabi, wanda ɗaya ne daga cikin marwaita wannan hadisin, Abdullahi bin Salama matarukul hadis, mataruki ne. An fahimci wannan? Don shi na Ibn al-Qattan yadda ifanta wannan hadisi a cikin Juz'u Fada'il Ashura, hadisi ne wanda yake na banza dohi. Kaga yanzu mun ɗauki hadisin Jabir bin Abdullahi, mun tabbatar da bai tabbatu ba. Mun ɗauki hadisin Abu Sa'id al-Khudri, mun tabbatar da bai tabbatu ba. Mun ɗauki hadisin Abdullahi bin Mas'ud, shi ma bai tabbatu ba ko? To haka ne ƙarerayin aka jingina su, a ɗauka a jingina can, a ɗauka a jingina nan, a ɗauka a jingina can. Ana ƙoƙarin a nuna cewa mu ahlu suna muna farin ciki na mutuwar Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, wanda ɗan ɗan Fadima ne. Fadima ɗiyar manzon Allah ce. Akwai wanda fi mu son Fadima? Akwai wanda fi mu son manzon Allah? Ka je duk gidan da ka duba za ka ga Fadima. Haka ne ko ba haka ba? Ina da uwa Fadima ni, ina da gwaggo Fadima, ina da ƙauna Fadima, ina da ɗiya Fadima, ina da jikanya Fadima, ina da taubashiya Fadima. Ba mu son Fadima? Alaran mama ɗiyar shi sunanta Fadima. Ba mu son Fadima muke haka. Na so ne zai yi mamaki cewa malam ya ɗauki zafi ko?
Wato nika yi sassabci, idan ka zage ni na yafi maka, idan ka zage mahaifina in ce na yafi, idan ka zalunce ni in ce na yafi. Amma in ka taɓa martaba annabi fa, in ka taɓa martaba sahaba annabi fa, wanda ya ce babu azabar kabari, wanda ya ce ƙur'ani bai cika ba. Wai lokacin da Sayyidina Usman ya ba da wai a yi a tattara ƙur'ani, da aka tattara da aka kawo mishi ya duba, sai ce to da dama dama dai abin dai an ɗanyi ƙoƙari. To na ƙalubalanci, ƙarya ce wannan maganar, ƙarya ce wannan maganar.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya maka albarka Allah ramma. Ayar Ƙur'ani ta riga ta tabbatar da Ƙur'ani cikakke ne. Ba wani ɗan adam duk zaƙin bakin shi, duk iya faɗin shi, wanda ya isa ya tabbatar mana da cewa abin da Allah ya faɗi ƙarya ne. A shi ke da gaskiya, Allah bai san gaskiya ba, shi ya san gaskiya, shi ke da ilimi, shi ya iya bincike, shi ya iya mi, kuma ƙarya ce. Binciken ma wasu 'yan ƙwarorin littafi ne aka rubuto da Iran aka tara mishi, aka miƙa mishi. Ba shi ke mu ke bincike.
الله أكبر.
Shekara ta 10 in ban da rashin lafiya babu ran da nake kwana. Sannan ka ƙara wasu 10, shekara nawa kenan? Shekara ta 20 da daddare ban runtsa ba in ban da rashin lafiya. Sannan duk littafin da ake bugun gaba da shi mun mallake shi, muna karatu shi dare da rana, kuma karatu na ƙin ƙarawa. Sannan muna da malamai magabata, mun yarda da su, muna bisa tafarkinsu. Kuma duk wanda ya ce zai roshe maka su, kada ka gaskata shi. Kada ka gaskata duk wanda ya ce zai roshe maka magabatanmu na kirki, farawa tun daga sahabbai. Kuma Abubakar huwa sayyidu sahaba. Ali muna son Ali, mai daraja ne, amma bai kai daraja Abubakar ba. Da bakin shi yana faɗin haka. Sa'annan faɗan da aka yi tsakanin sahabbai, ‘yan shi suke ɗaukuwa, tunin mai ta bayani a kai. Mai risala ya riga ya gama mana bayani, ya ce wal kaffu amma shajara bainahum. Menene riba ka na ɗauka wannan abin? Shin kai ne Allah? Kai za ka yi musu hukunci? Allah madaukakin sarki ya ce tilka ummatun.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يفعلون.
Allah madaukakin sarki ya ce tilka ummatun. Sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam wata al'umma ce. Qad khalat, wadda ta riga ta shuɗe. Laha ma kasabat. Aikin da suka aikata nasu ne, na can su suka aikata. Walakum ma kasabtum, kai Dawudu bi naka aiki. Yau idan ka ɗauki naira miliyan 10 ka bashi amana, kwana 2 sai ka yi mamaki. Yau in ka lalaba wayar shi, waƙoƙi 'yan mata na nan ciki. Yau in ka lalaba wayar shi, za ka yi ta ganin hulɗoɗi mara kyau. Yau in ka tsaya ka bincike shi, ɗan bincike ƙalilan, za ka ga tuɓa-tuɓan shi. Balle sahabbai waɗanda suke kwana sallah, suke yini azumi.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce ba a tambayar ku game da abin da suka aikata. Kai naka aikin ka tsaya ka bincike shi. Sannan in tumbucen za a yi, mu ba mu yi musun cewa Ali da rundunar shi su ne suke bisa ga sawaba ba. Amma kuma jama'ar Mu'awiya da kuma jama'ar su Aisha, waɗanda duka sun yaƙi Ali, dukkaninsu musulmi ne na gari, sun yi akan ijtihadi. Mujtahidi idan ya yi daidai yana da linkin lada biyu, idan ya kuskure yana da linkin lada ɗaya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki a Alƙur'ani duka ya kire su mu'minai, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, ashe mu'mine na faɗa da juna ko ba su faɗa? Idan jama'a biyu, a ta'ifatan minal mu'minina, daga cikin mu'minai, iqtatalu suka yi faɗa, fa aslihu bainahuma, ba zuwa za ku yi ku ruru ta faɗa ba, sulhu za ku yi tsakanin su. Ko ba haka yake ba? Ashe mu'minai biyu suna iya su yi faɗa, don haka dukkanin su mu'minai ne. Allah madaukakin sarki ya riga ya yarda da su, ya faɗi a cikin ayoyi daban-daban, lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ya riga ya yi bayani a kansu, ya ce sai dai shi manzon Allah wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, jahadu, sun yi jihadi, sun yi aiki na addini, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu. Mutumin da zai ɗauki takobi ya sare mahaifin shi, mutumin da za a halba annabi da mashi, ya ga mashi zai kafe ma annabi, ya rugo ya tara hannun shi, mashi ya kafe ga hannun shi, a sake ɗana mashi a halba, ya sake tara hannun shi, mashi ya kafe ga hannun shi, a sake ɗaga mashi a halba, ya tara hannun shi, mashi ya kafe ga hannun shi, wajen kariya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala qad ra'aytu yada Talha shalla wa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawma Uhudin. Har Allah madaukakin sarki ya aiko aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah madaukakin sarki ya ce minal mu'minina, daga cikin mu'minai, rijalun, sai aka zo da su na kira litta'azim, akwai wasu zaratan mazaizai,
صدقوا ما عاهدوا الله
sadaqu ma ahadullah alaihi, waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah, sun gaskata alƙawalin da sun ka ɗaukan ma Allah.
منهم من قضى
Faminhum man qada nahaba, cikin su akwai waɗanda sun biya buƙatar su, sun aikata aikin da Allah ya wajabta musu shiga aljanna.
ومنهم من ينتظر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Talhatu mimman qada nahaba, ya ce Talha dan Ubaidillah yana cikin waɗanda sun biya buƙatarsu, sun aikata aikin da Allah ya wajabta sai sun shiga aljanna. Man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai wanda jira yake ya samu irin wannan damar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Bakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abdurrahman fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, wa Talha fil janna, wa Sa'idu fil janna, wa Sa'adu fil janna, wa Zubairu fil janna. Al ashara al mubashshiruna bil janna kenan. Mukalla mu gani, mu kalle zarunta irin ta su Hubaibu bin al-Adi al-Ansari, wanda za a ɗala mutum ya gasa yanzu ya ruga da gudu, har shi ke dibe irin sahabbai zaratan mazaizai. Aska aka ɗauko, tsaga jikin shi za a yi, a riƙa tsagawa har sai ya mutu. Abinda kawai ake so ya ƙudurta cewa annabi ne ke ɗarme, za a kashe annabi, shi kuma yana cikin iyalin shi lafiya lau. Kawai abinda ake so ya yi, da ya faɗe haka za a sake shi, ba a kashe shi. Ya ga irin son da yake ma annabi, ya ce yanzu in ƙudurta a ce annabi na ɗarme za a kashe shi.
Ya dube su ya dariya, ya ce wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Waƙa lokacin da yake faɗin haka, Abu Sufyan bai musulunta ba. Wallahi da ya juyo ya kalli mutane ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Wanda aka aiko lokacin sulhun Hudaybiyya ya sulhu da annabi, da ya zo ya ga da sahabban annabi ke so annabi, da ya koma mi ya ce? Ya ce wallahi ya ga wasu mutane waɗanda bai saba gani irinsu ba, wasu aljannun mutane. Ya ce ya zauna wajen manyan sarakunan duniya, amma bai ga basaraken da mabiyan shi ke son shi, mabiyan shi suke tare da shi kamar yadda mabiyan Muhammad suke tare da Muhammad ba. Ya ce yin annabi ya alwala, ruwan da ya raga ko kowa ake kamar a kashe juna, saboda kowa so yake ya taɓa ruwan da annabi ya taɓa ya samu wannan albarkan. In annabi ya kako majina, caɓewa ake ana kokowa, kowa ya shafa ga jikin shi. Irin waɗannan mutanen waɗanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam cikin yanayi na daɗi da yanayi na wahala. Sannan waye gari wai yanzu kai ka zo ka ci dambu da safe kawai kai gyashi ka zo ka ci a'a Abu Hurairah ba sahabin ƙwarai ba ne, Anas bin Malik ma babu hujja cewa sahabi ne, sannan Abubakar As-Siddiq azzalumi ne, Umar Al-Faruq azzalumi ne, wane ne kuma yana cikin Bukhari. Zo ka gwada mana cikin Bukhari in dai ka haihu.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ƙara mai alaramma.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Autir alaramma li'anna Allaha witrun yuhibbul witra.
إن كنتم صادقين.
Don haka a gwada muna cikin Bukhari, a gwada muna. Wallahi ba shi duka ƙaryerai ne kurum, shaci faɗi ne kurum. Amma idan akwai wanda uwa ta duka ta haife shi ya haifu, ya gwada muna a cikin Bukhari ko Muslim inda Abubakar gashi ba na ƙwarai ba ne, mugun mutum ne da sauransu. Ƙarerayin banza dohi da shirme. Waɗannan sahabban sun fi ni, sun fi uwata, sun fi ubana, sun fi uwata kuma sun fi ubanai, sun fi uwar kowa, sun fi uban kowa. Ina da aya ta uwata cikin Ƙur'ani? Dori da ya soke muna sahabbai ya kawo aya ta uwata ko ta ubane cikin Ƙur'ani. Amma idan an ce mu kawo ta sahabbai, nawa za mu kawo? Don haka malaman Najeriya na ɗauke muku wannan ƙalubale. Sikeli nake, idan da mai awon ƙarfi ne zo ya auna. Fiya-fiya mai kashe ƙwari. Don haka mutum ya fito ya yi, in ya shirya mun shirya. Kuma kamar yadda ya faɗi, kowaye kowaye inda ya yi karatu, domin ba ni karatu da ranke-ranke wanda za a buɗe littafi ya ce ba wasali. Sannan karance-karancen sharabinsu duka wasu ba daidai yake aza su ba. Cikin karatu ne da ni karanta ina da kure 500,000 na larabci. Kure 500,000 na larabci. Amma akwai wani malami da ya sa shi gaba, abin zabban tausayi, ya riƙa fitar da kurakurai ga suna abin ba daɗi. Yana da wahala ya minti 10 bai kure biyar ko shidda ba. Wanda larabcin ma bai tsayu ba, tata yake yi yana koyon tafiya cikin larabci. Wai shi ke taɓa irin su Ibn Hajarin, shi ke taɓa irin su Imamu Suyuti, wai har abin ya kai ya tsallaka shi ke taɓa irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar.
Sayyidu sahaba shi ke karanta irin su Imamul Bukhari, Jabalul Hifzi, Alkabashun Natsi, Amirul Mu'minin fil Hadis, irin su Imamu Daril Hijira, Alimul Madina. To ba sai an je ga waɗancan ba. Ya ce da Ibn Hajarin na nan da ya murƙushe Ibn Hajarin. To ga mai murƙusa ta cikin Sokoto yanzu. Don haka muna nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da sahabban shi. Insha Allah ta'ala gobe zan ɗauki cikon hadisan sahabban nan da ake jinginawa, ana ƙoƙarin a mayar da mu nawasif, in faɗi da ifancin su ga baki ɗaya. Sannan wallahi da shi aka yi mabon ku da lafiya, shekaran jiya aka yi mai aiki, babu ma lokacin bincike saboda yana cikin yanayin rashin lafiya. Da yana lafiya lau da abin mutane za su yi mamaki, amma a yi haƙuri, ba tsarin karatuna ba ne. Amma irin zagin da ake ma sahaba Annabi, ya dubi Imamu Zahabi ya ce mishi wai kare. Sahihul Bukhari tatsuniyoyi, amma har yau ya ƙi ɗaukar littafin Shi'a ɗaya ya faɗi tatsuniyar da ke ciki. Ga littattafan Shi'a nan inda ake faɗi Annabi ɗan wuta ne, duka ya ƙi ɗauka, duka daidai ne, duk son Annabi ne, a sa Annabi wuta a kai Ali aljanna. To mu muna son Ali, amma duk son da muka yi ma Ali mun san bai kai daraja Annabi ba, bai kai daraja Abubakar ba, bai kai daraja Umar ba, bai kai daraja Usman ba. Sannan ana cewa wai irin su Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi wai Shi'a ne, da irin su Imamun Nasa'i. Shekara ta 2004 akwai malamin da aka ɗauko ni aka kai ni gure shi ya tabbatar mini da haka. Sannan ga Khomeini na faɗin sai ya tona kaburburan Abubakar da Umar. In ya tona kabarin Abubakar da Umar da ke cikin masallacin Annabi, da kabarin wa kenan? Da na Annabin. A tabbatar min da haka. Malami ya rikice ya ce fitsari ya kaji, kaɗa babu fitsari ya kucce mai cikin wando. Kaɗa babu ya fitsari cikin wando. To ko shi na tabbatar da idan muka samu minti 30 da shi sai ya yi fitsari. In bai fitsari ba na yadda ya kasan. Don haka in zai zo, ya zo da famfas. Allah madaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.